Na'am, ita sallar tarawih tana fi amriha si'a, al'amarin yana da ɗan sauƙi saboda akwai masallatai da dama da ake yi. Ni kaina lokacin da nake karatu na kasance ina bibiyan masallatan da limamin su ya iya murya mai daɗi. Ba ni kaɗai ba, da samari sai mu bibi masallacin da yake limamin ya iya karatu, sai mu je mai sallaci. Limamin kuma da yake muryarsa babu daɗi, ba ma zuwa. Ga dai ba mu ce sallarsa babu kyau ba, a'a, kawai dai muryar ci babu daɗi. Akwai muryar da aka ji ta daɗi ta sa ka khushu'i, tsoron Allah, ka ƙara imani. Ko kuma ka sato in muryarsa, Allah ga misali. Dan muna yi ana wannan. To amma idan mutum ya samu kansa a masallacin da tsautsai ya fada da shi, ya tadda limamin minti 5 ya gama raka'a 20, to kada ya sake koma. Nan dai afallahu amma salafa. Afallahu amma salafa. Kuma kada ya bar limamin haka. Idan zai iya yi masa nasiha, ya bar abin, a gyara masa ta hikima. Kai da malam yake faɗa, Allah ji kansa, cewa hanyar da zaka gyara liman a tukuici. Wanda liman, wato za mu zo mu karanta sati mai zuwa, liman shi ma institution ne, kamar da wannan vice president ke gaya game da wato Dangote. It's an institution. Hukuma ce, liman hukuma ne. Mu ne muke ganin liman jigari jigari saboda ana gaisawa ana kafaɗa, amma wasu limaman da ai ba gaisa da liman ba, sai duka sunkuya. In ka kawo zakka ko kallo ba zai ba, sai dai ka ɗaga buzu ka rufe. Yanzu ko sai dai a kawo a ce kwamitin masallaci za a ba liman ma, ba a bashi ma tukunna. Liman yana nan a sahu ma a bangaje shi to da an raina liman. Sannan a zo ɗaurin aure a zaƙulo masa idanu, sauri ka ɗaura, sauri ka ɗaura. To irin wannan sai a yi masa kyauta. Mana ce kuka bashi goro, kuka bashi wata ƴar shadda ko riga mai aska uku, kace wannan kyauta ce na kawo maka ya malam liman. Sai dai sallar nan ta tarawih na ga tana sauri da yawa, wani sa'in ko ruku'u ko addu'a ruku'i ba na gama. Kace ba a gama ko ai za a dinga jira saboda kai Alhaji. Aka gyara shi, sai dinga daga yayin ruku'u sai tuno Alhaji mai aska, sai za a yi ruku'u mai kyau, a sujuda mai kyau, har kunutu za a yi maka. Ka gyara shi, kuma da wannan gyaran zai ci gaba da dinga aikin alkhairi, saboda mai karatu ne. To akwai hikima ta gyara mutane. Ina ganin in sallar tarawih ce, mutum ya samu masallacin da zai fi samun khushu'i da natsuwa insha Allah. Na malam.
Da ta dai shi ne akan wannan cewa yi matarsa in kika fita ke ba matata ba ce. To har an riga ma an kwashe kaya, sai yanzu sai ya dawo yake cewa ai ba ce mata in kika fita ba ta aure.
Shi me yake farko?
In kika fita ke ba matata ba ce. Kuma har an zo an kwashe kaya.
Wannan matsalar ta fiqhu ce, kuma idan wato shi lafazi na saki akwai wanda ke sarih kai tsaye zai amfani da lafazin saki ya ce wanci ya sake ta. Akwai kuma lafazin da zai kawo ramz, zai kawo ishara ne wanda shi labudda an yufassar, sai ya fassara shi. Ko da wajen alƙali aka yi sai a ce ke ba matarsa bace, me yake nufi? To amma lafazin ita ba matarsa bace a duk yaren duniya yana nufin me? Ya sake ta. Da yadda mutum ya kewaya da iya hausarsa da iya bayani, ya ce ita ba matarsa ba, jiya matarsa ce ko ɗazu matarsa, yanzu ba matarsa ba ce, me yake nufi? Ba aure. Abin da za ta zama ba matarsa ba, rashin aure. Ya kace a tambaye shi nawa kai, ɗaya ko biyu ko ɗaya, amma dole ta tafi. To shi sa kuma ba a son gaggawar kwashe kayan. Da aje a same shi, aje bayani, kowa ya zo wuya. Wanda rashin karatu, rashin fiƙihu. Ai idan miji ya saki matarsa sai ta ce saki nawa? Ɗaya, sai ta zauna a gida. Biyu, ta zauna a gida. Uku, ta kwashe kayan. Zama ɗayan igiya ɗaya ta yi da ita. Idan ta zauna ta gama idda bai da ita ba, ta kwashe kayanta. In yana da ra'ayin ya dawo da ita, sai ya shiga layin masu neman auren don ta gasa shi, ya masa gashin ƙuba, ya dinga kawo kaji kullum, in ba haka wata aure makwabcinsa. Mata suna da fawa, su ne suke sayarwa ba sani ba, Allah ya gyara mana. Haka ina ganin irin wannan cases ɗin, wato gaggawa za a yi tun farko, kada ta yi fushi a tambaye shi me yake nufi. Ba sai an kwashe kaya ba sannan kuma a zo ana wasa. Kuma sannan saki babu wasa a ciki. Talatun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun.
Abubuwa guda uku suna ke faɗa, gasken su gaske ne, wasan su gaske ne. Ba a wasa da saki, mutum ya ce ya saki mata sannan kuma ya ce wasa yake. Kuma sannan ba za a fake da hadisin ba, yan wasan koko su ɗaura aure su ce auren ya aure. Wannan akwai bambanci, saboda sai da yaddan waliyin matar. Idan aka sami yara samari suka ɗaura kansu aure sai saboda wannan hadisin auren ya ɗauru, a'a, sai da yaddan waliyin. Amma idan bazawara ce wacce take da ra'ayinta a kai, sannan sai an samu waliyinta na kusa da ita, ba kowanne ba. Wanda musulunci ya da tsari, idan aka rasa uba sai a tafi kannan uba ko yayyansa. Idan babu, ‘ya'yanta, in babu haka mafi kusa zuwa mafi kusa. In an rasa ba kowa a cikin gari, limamin unguwa ya zama shine waliyinta. In babu limamin unguwa, gwamna ko kuma alƙali zai iya zama. Har a zo mai unguwa, har daga ce duk za su iya zama. To ba haka kawai mutum ya haɗu da mutum a bakin titi ba ko ɗan wasan Hausa ya ce kai ne waliyina. Abin ba wasa ba ne. Ina gani wannan sai a tambaye shi saki nawa ne? Saki ya hau. Ba matarsa bace, ba matarsa bace. Shi yasa kamar yadda ya zo a cikin maganar zihari, ya ce mutum ya ce da matarsa bayan ta kamar bayan babarsa. Me yake nufi? Ya haramta taɓa ta. Shi ma nau'i ne na saki. Shi yasa malamai suka sa zihari a cikin wannan kitabul talaq. Beautiful. Saboda akwai haɗari mutum ya faɗi haka, mutum ya dinga kai zuciya nesa, saboda wata matar in ka rasa ta har abada ka rasa ta. Ita ma in ta rasa mijin ta rasa shi har abada, wanda ba a sa mutum iri ɗaya. A dinga haƙuri, in zai ƙara ya ƙara, amma kada ya saki. Allah ya gyara mana. أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.